Tasbihi kamar yadda za mu gani, yana cewa Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asbi wa mastaqalla bihi qadami. Yana cewa Allahumma laka raka'tu, ya Allah gare ka kai kadai na yi ruku'u, Allah gare ka kai kadai na yi ruku'u, wa bika amantu, kuma da kai na yi imani, wa laka aslamtu, kuma gare ka kadai na miƙa wuya, khasha'a laka sam'i, jina ya wato kaskanta gare ka, wa basari da ganina, wa mukhi da ɓargona, wa azmi da ƙashina, wa asabi da jijiyata, wa mastaqalla bihi qadami, da abin da digadigaina suka ɗauka, wato da abin da da gaba ɗaya jikina da suke tsaye da akan digadigansa. To wannan shi ma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo cewa ya riƙa faɗarsa a cikin sallah, ya riƙa faɗar wannan a cikin sallah. Wannan wa mastaqalla bihi qadami ya zo kawai a cikin, wato a cikin Sahih Ibn Khuzaimah da Sahih Ibn Hibban, su suka kawo ƙarin wa mastaqalla bihi qadami, baya cikin Sahih Muslim. Shi yasa watakila ya sa muka shi a cikin bracket da ya nuna maka cewa wannan ziyada ce da ta zo a cikin wasu masadir na ruwayar wannan hadisin. A nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓe wasu gaɓoɓi na ko wasu wani ɓangarori na jikinsa, ya ambace su a cikin wannan tasbihi ko cikin wannan yabo da kirari da yake wa Allah, ba don kuma saboda wato tasirin da suke da su a cikin jiki, kuma jiki yake baya iya, mutum ba zai zama mutum ba mai rai, dole sai ya zama waɗannan abubuwa suna tare da shi. Ya ce Allahumma laka raka'atu, wato taqdimul al-ma'mul ala amilihi dalilun ala takhsis. Kamar ya ce Ubangiji kai kadai nake wa ruku'u, wato ba wani wanda nake wa ruku'u sai kai. Shi yasa aka fara kaddamar da laka, shi wanda ake wa ruku'u, sannan aka faɗi ruku'u, saboda a nuna shi kadai ake wa, ba a yi ma wani tare da shi. Sannan wa bika amantu, da kai kadai na yi imani, na miƙa wuya, na yadda. Wa bika aslamtu, kuma gare ka kadai na miƙa wuya na. Ce khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi wa azmi wa asabi. Ce kuma jina da ganina duk sun kaskantar da kai gare ka, wato da jina da ganina dukkaninsu suna sallamawa, suna girmamawa gare ka ya Ubangiji. Sannan ɓargona da ƙashina da jijiyata, wanda mutum bai yiwa ya samu rayuwa ba tare da waɗannan abubuwa suna aiki a jikinsa ba, dole sai sun sana aiki a jikinsa sannan yake samun wata tabbatacciyar rayuwa. To dukkan waɗannan sun miƙa wuya gare ka. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ta'mim ba'da takhsis, bayan ya ware waɗannan al'amura, waɗannan ɓangarori na jikinsa da ambato, sai kuma ya game ya ce wa mastaqalla bihi qadami, wa mastaqalla bihi qadami, duk jikinsa gaba ɗaya. Sai kuma ya game ma duk gaba ɗaya a gangar jikinsa, ya ce da abin da dugadugaina suka ɗauka, abin da diddigensa suka ɗauka, abin da yake kan diddigensa shine duk gaba ɗaya gangar jikinsa. To yana so, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya miƙa wuya gaba ɗayansa ɗungurungum zuwa ga Allah a matsayinsa na bawa mai biyayya, mai ɗa'a ga Ubangijinsa. To sannan sai zikiri na biyar, wanda shi ma daga cikin azkar ne da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar su a cikin ruku'u. Wannan ya zo a cikin hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i. Hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i wanda yana cikin Sunan Abi Dawud da Nasa'i, yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne hasan. Kuma shi Auf ibn Malik yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani dare. Sai ya karanta suratul raka'arsa, sai ya karanta suratul Baqara, ya karanta suratul Baqara, a wata ruwa ya karanta suratul Baqara da Nisa'i da Ali Imran. Haka suka zo a cikin a wannan tartibi, Baqara, Nisa, Ali Imran. A cikin tartibin Mushaf Baqara, Ali Imran, sai Nisa'i. Amma a yadda ya karanta su, sai karanta Baqara, Nisa'i, sannan Ali Imran, wanda yake nuna tartibin kenan ba wajibi ba ne. Yana nuna rattaba su din ba wajibi ba ne, ya tsallake wannan sannan ya dawo wannan. Kuma da wannan ne wasu malamai suke ganin cewa a karanta sura ta ƙasa sannan ka karanto wacce take ta samanta ba makaruhi ba ne, kamar da wasu malamai suna ganin makaruhi ne. To kamar a Malikiya ba a san a ji haka. A galibi jumhur ma kusan wannan shine abin da suke faɗa, cewa kada ka yi daga sama ka yi ƙasa. Wato za ka yi sallah ka karanta alamtara a raka'a farko, a raka'a ta biyu karanta alam nashraha. Kaga ka yiwo ƙasa sannan kuma ka koma sake yin sama. Ana so in ka karanta raka'a ta farko sai karanta alam nashrah, in ka zo raka'a ta biyu sai karanta alamtara. Wato ka yiwo ƙasa, ka fara, wani zai fara sallah raka'a farko sai karanta muku qul huwallahu, raka'a ta biyu sai ka ji ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Kaga daga nan an yi kuma silla, an yi can da nisa. To malamai sun fi son a taho da tartibi. Wasu kuma suna ganin abin da sauƙi tun daga wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Baqara sai ya karanta Nisa'i, sannan sai ya dawo Ali Imran. Duk cewa wannan a sallar nafila ce, sallar dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. To shine yake cewa sai ya ruku'u. A cikin ruku'un ya ce ya ji shi yana cewa subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati. Yace sai ya ji shi yana wannan tasbihin, kuma ya tsaya a cikin ruku'u faraka tawilan qadara qiyamihi. Ya yi ruku'u ya daɗe gwargwadon tsayuwarsa. To kaga a nan ya nuna ke yana ta maimaita wannan, tunda ba zai yiwu daga faɗar wannan ka daɗe har a tsawon tsayuwar da kai kana karanta waɗannan surori ba, ko da suratul baqara ce kaɗai kamar da ya zo a wata ruwayar, ko da iya wannan ne ba zai yiwu ba ka ɗauki tsawon da suratul baqara ta ɗauka. To wannan ya nuna kenan ya ji shi, tunda bai ruwaito wani abu ba da ya ce ya je yana faɗa sai wannan. Kenan wannan ya ta maimaitawa subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Ya daɗe haka gwargwadon tsayuwar da ya a cikin sallah. Wanda ya nuna halaccin a yi ta maimaita su ba iyaka, iya gwargwadon yadda mutum zai iya. Subhana zil jabaruti, tsarki ya tabbata ga ma'abocin ƙasaita ko ma'abocin nuna isa, ma'abocin ƙaharu, wanda ya fi yake gallabar kowa da komai. Wani daga cikin sifofi na Ubangiji, sifofi na kamalarsa, cewa ya fi ƙarfin kowa, huwal qahiru fawqa ibadi, shine wanda yake mai galaba a sama da bayinsa. Wal malakuti, al malakuti min al mulk, wannan wawun da tawun din lil mubalaga, wato wal malakuti wanda yake da isasshen ƙasaitaccen mulki. Wato waw ɗin nan da ta dan a nuna mulkin nashi ya kai matuƙa, domin mulkinsa shine mulki na haƙiƙa. Duk wani mai mulki mulkinsa majazi ne, ba mulki ba haƙiƙa ba ne. Haka kwatance ne kawai, domin mulki na haƙiƙa shine mulkin da babu wani mulki sama da shi, kuma mulkin da kake da iko akan komai, kake da iko ba wani abu da zai fi ƙarfinka, kuma mulkin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Wannan shine cikakken mulki. Amma duk wani mulkin mai mulki, to akwai inda yake mulki, akwai inda baya mulki, akwai sanda zai mulki, akwai sanda baya mulki. Wannan Ubangiji shi yake da mulki ko da yaushe. Duk yadda mutum ya taso, ko da cikin mulkin ya taso, a kaddara ma daga haihuwarsa ya zama mai mulki, wanda kaga wannan ba a samun wannan. Shi daga haihuwar mutum ya zama mai mulki, mai mulki wanda zai ce a yi, ya ce a bari, a bari. To kaga babu wannan. Ko da za a kaddara haka, to ai akwai ranar da zai mutu. To da zarar ya mutu kuma ai mulkin ya zo ƙarshe, dole wani zai yi. To kaga Ubangiji ta'ala shi kuma ya yi mulki a nan, ya yi mulki a lahira. Yana da mulki a duniya, yana da mulki a nan. Babu wani abin da mutum zai yi ko wani abu zai faru a ƙarƙashin inuwar samaniya ko a sararin abin nan akan doron ƙasa, face abin da ya yarda da shi. Ma'ana face abin da ya yarda ya faru, ya amince abin zai faru. Babu abin da zai faru ba tare da mashi'arsa ba. To kaga wannan shine cikakken mulki. Amma mai mulki wanda ba Allah ba, a A inda ma a ariyar, ko mu ce a gundumar da yake mulki, abubuwa da yawa za su faru wanda ba da sansa ba, sai dai kawai in sun faru ya yi abin da duk zai yi, amma dai za a iya yi. To kaga wannan mulkinsa yana da nakasa, tunda ba zai iya hana faruwar abin ba. To kaga wannan haka shi Allah ba haka mulkinsa yake ba. In kaga abu ya faru, to da mashi'arsa ya faru. Fala yaqa'u fi mulkihi illa ma sha. Duk abin da ya faru da mashi'ar Ubangiji ya faru. To wannan ita shine mulki na haƙiƙa. To shi yasa aka ƙara wau da ta dan a nuna maka isa matuƙa ga mulkinsa. Wannan na mubalaga ne. Wal kibriya, da nuna isa. Ubangiji shi kaɗai ke da sifa ta ya nuna isa. Duk wani wanda zai nuna shi ya isa, ya riƙa fifita kansa akan wasu, to wannan yana arar sifa ce ta Ubangiji. Yana takabburanci ne ga makhluki dan uwansa, ya ari gwado na Ubangiji ne ya yafa, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi. Wal azama, da girma. Ubangiji shi yake da girma. Duk wani mai girma to ba kowa ba ne a gaban Ubangiji. To waɗannan duk sifofi ne daga cikin sifofin kamala na zati da kamala na samuwa da kamala na sifa da babu wanda ya sifantu da su sai Allah ta'ala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi wannan a cikin ruku'unsa. Kaga wannan tasbihi ne zalla. To shi yasa muka ce yadda mai littafin ya ƙulla babin du'a'ur ruku'i, sai ka ɗauka duk abin da ake faɗa addu'a ce. An ka kula a cikin hadisin Aisha na wato siga ta biyu ce kawai addu'a ɗin ta zo. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, a nan ne addu'a ta zo. Amma sauran duka subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh, allahumma laka raka'tu wa bika amantu, har zuwa ƙarshe na Sayyidina Ali, da kuma wani hadisin na Auf ibn Malik al-Ashja'i, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama. Zamu ga dukkanin su tasbihi ne, girmama Allah ne, yabo da kirari ne ga Ubangiji ta'ala, babu addu'a a ciki. Wanda yake nuna maka cewa a tasbiha a ruku'u an fi son a yawaita tasbihi din, an fi son a yawaita girmama Allah, kamar yadda ya ce fa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb. In an yi addu'a a ciki wannan babu komai, babu laifi, amma tasbihin da wannan din yafi yawa. Sannan kawo du'a'ur ruku'i da ya nuna kenan kawai dai ya ambaci wani ɓangare ne na abin da ake a cikin ruku'u, ba wai shi kadai ake yi ba. Sannan sai ce du'a'ur raf'i minar ruku'i, nan ma kaga ya maimaita kamar yadda muka ce ya yawaita ambatan irin wannan siga din, wato ya faɗi abin da zai kawo ƙarƙashin abin da sunan du'a. Addu'a shine ka roki Allah wani abu, ka ce Allah ya bani kaza, Allah raba ni da kaza, Allah kada ka bar kaza ya faru gare ni. Wannan ita ce addu'a. Du'a tasbihi kuma wannan girmama Allah ne, wato girmama Allah ne, ta'zimullahi ne subhanahu wata'ala. Du'a'ur raf'i min ar-ruku'i, a nan ya ce sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman hamidahu. Wannan sami Allahu liman hamidahu shine abin da za a faɗa lokacin da mutum ya rago daga ruku'u. Yana ya zo a hadisin Abu Huraira, ya zo a cikin hadisin Anas ibn Malik, ya zo a cikin hadisin Rifa'a ibn Rafi, ya zo hadisai da dama kamar da za mu gani hadisin Aisha da sauransu, cewa idan mutum ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu. Kuma wannan yana da abu ne da mutum ɗaya zai faɗa, liman zai faɗa, mamu zai faɗa. Za mu yi magana akan mamu, shin zai faɗa ko ba zai faɗa ba. Amma dai a taƙaice kafin mu zo kan wannan, mamu yana faɗa. Zai ce sami Allahu liman hamidahu, ya zo a cikin sahihaini Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Sannan rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wanda ya zo a cikin hadisin Rifa'a ibn Rafi az-Zuraqi, kamar yadda za mu karanta wannan, yana cikin Sahih Bukhari. Idan mutum yana sallah shi shi kadai, yayin da ya ruku'u ya dago, zai ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana wa lakal hamd.
Idan liman ne shi yayi ruku'u ya dago, zai ce sami Allahu liman hamida, zai ce rabbana wa lakal hamd. Wannan jumhur duk sun tafi akan wannan. Jumhur duk sun tafi akan wannan. Akwai saɓani na Abu Hanifa da yake ganin cewa idan mutum shi kadai ne zai ce sami Allahu liman hamida, idan shi mamu ne zai ce rabbana wa lakal hamd, idan shi liman ne zai ce sami Allahu liman hamida faqat. To wannan ya saba sauran jumhur, amma jumhurin malamai abin da suke gani, idan mutum shi kadai ne zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, idan shi liman ne zai ce sami Allahu liman hamida ya ce rabbana wa lakal hamd. Idan shi mamu ne, to a nan ne wasu suke cewa zai ce sami Allahu liman hamida, idan shi mamu ne zai ce rabbana wa lakal hamd bayan ya je sami Allahu liman hamida ta liman. Wannan shine abin da da yawa wasu daga cikin malamai suka faɗa, tare da cewa Imam Shafi'i shi yana ganin cewa mutum ko da mamu ne, idan ya ce sami Allahu liman hamida, idan ya je liman ya ce sami Allahu liman hamida, shi ma zai faɗi sami Allahu liman hamida sannan ya ce rabbana wa lakal hamd. Wato shi ma zai haɗa tsakanin tasmi'i da tahmidi, zai haɗa tasmi'i sami Allahu liman hamidahu, zai kuma kawo tahmidi. Wannan shine abin da Imam Shafi'i yake gani, sabanin Imam Malik wanda yake ganin akasin haka, cewa liman zai ce sami Allahu liman hamida ya nan, mamu kuma ce rabbana wa lakal hamd. Wannan shine abin da Malik yake hujjar su hadisin Abu Huraira cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru wa idza raka'a farka'u wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Aga cike ce fa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku ce rabbana wa lakal hamd. A wata ruwayar Anas tana cikin Sahih Bukhari, ita ma haka ta faɗa cewa idan liman ya ce sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Suka ce to a nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abin da abin da mamu zai faɗa yayin da ya ji faɗar liman sami Allahu liman hamidahu, kuma ya nuna shi kuma liman sami Allahu liman hamidahu zai ce, ba a ce rabbana wa lakal hamd ba. To Shafi'iyya suna ga ba haka ba ne, zai faɗi wannan, zai faɗi wannan, kamar da shi ma liman zai faɗi wannan, zai faɗi wannan, zai tahmidi, zai tasmi'i, zai tahmidi. Jalaluddin Suyuti yana da risala da ya rubuta akan wannan mas'alar, sunanta Daf'u Tashni' fi Mas'alati Tasmi'. Daf'u Tashni' fi Mas'alati Tasmi'. Ya kawo hanyoyi guda 9 a ciki wanda yake ganin za su iya zama hujja ko mayar da martani ga waɗanda suke ganin ba za a haɗa ba. Daga ciki yana ganin wancan hadisi ba zai zama hujja ba, saboda a ciki annabi cewa idza qala al-imamu sami Allahu liman faqulu rabbana wa lakal hamd, ce a bai kore fadar mamu rabb abin nan sami Allahu liman hamidahu, kamar yadda bai kore fadar liman rabbana wa lakal abin nan rabbana wa lakal hamd ba, bai kore masa ba. Yace saboda su masu kafa mana hujja da wannan hadisin sun yadda cewa mamu liman zai ce rabbana wa lakal hamd. A hadisin kuma ba a ce liman zai faɗa ba, amma sun yadda zai faɗa. Saboda me? Saboda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idza qala sami Allahu liman hamida qala Allahumma rabbana wa lakal hamd. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamidahu sai kuma ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada duka biyu, duk da cewa hadisin da ya zo wancan da muka karanta babu inda yake nuna cewa liman zai faɗi rabbana wa lakal hamd, cewa idza qala al-imamu sami Allahu faqulu rabbana wa lakal hamd, ba faɗi abin da zai faɗa ba. Suka ci to amma wasu dalilai a waje sun nuna yana faɗa. To kawai saboda haka suka ce abin da dai a hadisin yake koyarwa shine yaushe ne mamu zai ce rabbana wa lakal hamd. Zai faɗa ne bayan ya ji tasmi'ul imam, bayan ya ji tasmi'ul imam, wato lokacin da ya miƙe. Imam yana yin tasmi'i ne lokacin fi halin tikalihi, lokacin da yake dagowa.
Shi kuma mamu lokacin da ya itidali, wato lokacin da ya daidaita tsaye, shi kuma lokacin da zai ce rabbana walakal hamd. Suka ce to wannan shine ake koyarwa kawai. Ke saboda ai akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qala al-imam wala dhallin faqulu amin. Idan liman ya ce wala dhallin to ku ce amin. Anan baya kore liman zai ce amin, amma ana faɗa muku yaushe ne za ku ce amin. Za ku faɗe ta bayan kun ji wala dhallin. Wannan shine kawai abin da ake so a koya muku anan. Haka da zarar ku ji wala dhallin sai ku ce amin, shi ma kuma zai ce amin tare da ku. To haka nan idan kun ji sami Allahu liman hamida to ku ce rabbana walakal hamd a daidai wannan lokacin. Suka ce saboda abinda aka sa aka faɗa musu rabbana walakal hamd din, saboda ba sa jin ta liman, abinda suke ji shine sami Allahu liman hamidahu, ba sa jin rabbana walakal hamd din liman. To kar su ɗauka ba a faɗa. Saboda ana gaya musu cewa akwai rabbana walakal hamd kuma za ku faɗa. Waccan tasmi'i daman suna jin ta, kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gaji ina yi, kuka ga ina yi. To saboda haka sun san sami Allahu liman hamidahu da Annabi yake faɗa ta shiga cikin sallu kama ra'aytumuni usalli. To amma ba sa jin rabbana walakal hamd din, don haka suna buƙatar umarni da zai sa su faɗe ta. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni su faɗe ta. Wannan duk yana cikin da abin da Suyuɗi ya faffaɗa a cikin wannan littafin nashi ko risalar tashi. Risala ce kankanuwa, in shafuka ne masu basu fi biyu ko uku ba. Sunanta abin nan Daf'u Tashni fi Mas'alati Tasmi, tana cikin littafin sa Alhawi lil Fatawi, mujalladin sa na farko. To a shahidai wannan shine, idan mutum ya takaita akan rabbana wa lakal hamdu ba za a ce sallar ta samu matsala ba ko ta ɓaci ko bata yi ba ko sai yayi sujjada sahau. Wannan wani bagire ne da malamai suka yi saɓani, kuma sabanin kamar da kuka gani yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Akwai kowane ɓangare yana da hujjarsa. Don haka idan mutum yana mamu ya takaita akan rabbana wa lakal hamdu bai ce sami Allahu liman hamidahu ba, ba a cewa sallarsa ta samu matsala ko ya tozarta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mutum in ya ga zai hada ya ce sami Allahu liman hamidahu sannan ya hada da rabbana wa lakal hamd, wannan ma ba za a kushe masa ba a ce da shi me yasa yayi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya tabbata daga wajensa na waɗannan kalmomi rabbana wa lakal hamd ya zo da sigogi guda huɗu ko nau'i guda huɗu. Nau'in farko rabbana lakal hamd, rabbana lakal hamd, wanda ya zo a hadisin Abu Huraira da hadisin Anas. Rabbana lakal hamd yana cikin sahihaini, Bukhari da Muslim sun rawaito. Rabbana lakal hamd ba tare da wawun ba. Sannan ya zo rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd tare da waw. Shi ma wannan akwai shi a cikin sahihaini, hadisin Abu Huraira da Anas da Ibn Umar da kuma hadisin Rifa'a ibn Rafi az-Zuraqi, duk sun zo da rabbana wa lakal hamd. Sannan nau'i na uku Allahumma rabbana lakal hamd, wato nau'in farko a ƙara masa Allahumma, nau'i na farko sai kuma ƙara Allahumma a farko, Allahumma rabbana lakal hamd. Shi ma wannan ya zo a cikin sahihaini a hadisin Abu Huraira da hadisin Anas da hadisin Abu Musa al-Ash'ari, duk ya zo da Allahumma rabbana lakal hamd. Sannan nau'i na huɗu shine wanda za a ƙara Allahumma rabbana wa lakal hamd, a ƙara Allahumma akan nau'i a nau'i na biyu, a ƙara Allahumma a nau'i na biyu. To wannan duk kowanne mutum ya faɗa ya zo da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda su ne aka ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wajen ruwaya hadisin Abu Huraira, galibi waɗanda ruwayoyi sun zo da waw, Allahumma rabbana abina rabbana wa lakal hamd, galibi sun zo da waw, rabbana wa lakal hamdu. Amma dai dukkaninsu kowanne mutum yayi ɗaya ne. Wannan wawu ɗin wasu sun ce wawu ce za'ida, wasu kuma sun ce wawun ce atifa, wato kamar ya ce rabbana hamidnaka wa lakal hamdu. Shi rabbana ya Ubangijinmu, hamidnaka mun gode maka, wa lakal hamdu kuma daman Godiya da kirari naka ne. Wato ta zama wawun ce, wawul atfi ce. Wasu kuma sun ce wawun ce za'ida, ba ta da, wato kawai dai dan ƙarfafa ma'ana ne. To wannan su ne abubuwan da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai kamar yadda ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, godiya mai yawa wanda kuma yake mai kyau mai albarka. To wannan za mu ga kamar yadda za mu gani insha Allah a darasi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara akan wannan, akan hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, yakan ƙara wani lokaci ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahli as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Zamu yi sharhin wannan insha Allah a darasi na gaba. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.